Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake haɗuwa a ci gaban jerin karatuttukan da muka kira Reading Formula. Kuma wannan shine Reading Formula 9. A Reading Formula 9 za mu ci gaba da dubi ne akan yadda muka nuna muku za mu haɗa wasila da baƙaƙe domin tada sautin magana. Kuma a darasin da ya gabata mun yi baƙaƙe da wasila guda biyar. To yanzu za mu ɗora daga baƙi na gaba in aka sanya masa wasali. Kuma ba ku manta mun tafi ne da wasilan A, E, I, O, U. To yanzu za mu ɗora. A ɗin nan aka sa mata kowanne aka ɗauko su aka sa musu a cikin yanzu ga consonant, wato baƙi na ja, sai ya zama aj, age, ej, oj, oj. Na gaba shine ka. Ka a manta akwai ka da take zuwa da sautin C, akwai kuma ka ɗin da take zuwa da ka ɗin. Wasalin alphabet ɗin C ne amma ka ne, sai kuma ka ɗin ga ta K, wato ak, ek, ik, ok, ok. Sai la, al, el, il, ol, ul. Sai m ko ma, am, m, im, om, um. Sai n ko kuma na a yadda ake faɗata a cikin sautin magana, an, n, in, on, un. To abin da nake so ku yi kafin mu shiga aji shine repeat this 12 times, ku maimaita wannan sau 12. Kusan shine babban abin da mun zo duba a cikin aji za mu tambayi mutum IM ya za a faɗe shi ko EK ya za a faɗe shi da sauransu. To da fatan shi ma kun fahimci a reading formula 9. Kafin reading formula 10 nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.